Wannan shine salatin nari, salatin da babu mai iya yinsa sai wanda aka so a biya wa buƙatarsa. Idan kuɗi kake nema ko arziki kake nema, kaga kayi salatin sau adadin yanda ake neman arziki da shi, to haka yana nufin cewar Allah Subhanahu wata'ala ya ƙaddaro ka daga cikin waɗanda za su samu arziki da izinin Allah. Idan aure kike nema, kika yi salatin adadin yanda ake neman mijin aure da shi, ko kika sa aka yi miki, kuma wannan adadin ya haɗu, to haka yana nufin cewar lokacin aurenki ya zo ne, albarkan manzon Allah. Masu neman kujera na mulki, idan kuka yi salatin adadin yanda ake neman kujerar mulki, ko kuma kuka sa aka yi muku, to albarkan manzon Allah, ɗan uwa, wallahi sai ka samu kujerar mulkin, albarkar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Idan so kake kasuwancinka ya girma, ko so kike kasuwancinki ya girma, kika yi salatin ko aka yi miki salatin ga wasu masu amana da kika yarda da su, adadin yanda ake neman buɗi da fatahi da jalabi da dafa'i a kasuwanci, to haka yana nufin cewar Allah ya ƙaddaro lokacin girman kasuwancinki ko kasuwancinka ya yi. Idan zaman lafiya ma kike nema da mai gida, shi ma akwai adadin da ake yi. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ali wa sahbi wa man wala, ma tawfiq illa billah, amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ayyuwa al'ummar manzon Allah shiyarin izinin sirrin ayyuwa Annabi salati, mu kuma mana addu'a. Za mu yi bayani akan yadda ake neman arziki da wannan sirrin. Ana karanta shi wannan salatin nari a damdamu 4444. Ana karanta Fatiha 92, adadin suna Muhammad kenan. Dan uwa, kullum za ka yi wannan insha Allahu tabaraka wa ta'ala, kai kamar tsawon sati ɗaya ko sati 2, bayan sallar subahi ko kuma da daddare. Insha Allahu tabaraka wa ta'ala, Allah zai yi maka abin da kake so, albarkan manzan Allah. Haza salam, na barkula.